Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa yawar haka duk wani yunkuri da kuma tsare-tsare ta kammala su na ganin cewa an tseratar da tsohon daraktan yada labarai na rundunar sojin Najeriya, Manjo Janaral Rabe Abubakar mai ritaya, shi da matarsa. Biyo bayan kama sun da masu garkuwa da mutane suka yi a wancan mako da ya gabata. Wannan dai yana zuwa ne cikin wani sako na musamman da gwamnatin jihar ta aiki wa manema labarai ƙarƙashin kwamishinan yada labarai da al'adu na jihar ta Katsina, Dr. Bala Salisu Zango. Kwamishinan ya bayyana cewa tun bayan faruwar al'amarin ya zuwa yanzu hukumomin tsaro daban-daban na ci gaba da haɗa ƙwaƙwalwa da kuma ayyukansu guri guda, wanda kuma nan da wani ɗan lokaci kaɗan tsohon sojan shi da matarsa za su gana da iyalansa. Wannan dai yana zuwa ne mako guda bayan da 'yan bindiga suka sace Manjo Janaral Rabe Abubakar mai ritaya shi da matarsa a yankin Matazu na jihar ta Katsina lokacin da suke kan hanyar su ta tafiya jihar Katsina. Salisu Zango, kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na cikin gida na jihar ta Katsina, ya kuma bayyana cewa gwamnan jihar Dikko Raɗa tun bayan faruwar al'amarin ya yi umarni ga hukumomin tsaro da su tabbata sun yi abin da ya kamata wajen tseratar da Manjo Janaral ɗin mai ritaya da matarsa, har ma dai da sauran waɗanda aka yi garkuwa da su daga hannun 'yan bindiga a jihar. Yana kuma cewa a binciken farko hukumomin tsaro sun shaida wa gwamnatin jihar ta Katsina cewa wani al'amari an shirya shi ne da gangan. Yana mai cewa ga binciken farko da hukumomin tsaron suka fara yi sun gano cewa janaral ɗin shi da matarsa an ɗauki tsawon lokaci ana bibiyar yadda suke gudanar da al'amuransu tun daga can jihar Kaduna a waccan rana da ya ɗauko hanya zai taho jihar Katsina, wanda a nan ne dai wani al'amari ya faru. Sai dai ya bayyana cewa yawar haka duk wani ƙoƙarin da ya kamata gwamnatin jihar ta yi nisa da yi wajen ganin cewa ta sa da wannan bawan Allah da iyalansa. Sai dai gabanin haka 'yan bindigar da ke riƙe da Manjo Janaral ɗin sun bayyana wasu manyan buƙatu da suka ce su ne suke buƙatar a biya musu. Na farko dai dole ne za a saki mutum ukun da aka kama mutanensu, tare kuma da dawo musu da shanunsu da suka yi da'awar cewa an karɓe musu ta ƙarfin tsiya. Zai ba da damar fara zama ma domin a gudanar da sulhu. A halin yanzu dai a iya cewar ba a san macito ba, sai miya ta ƙare.